Subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawar.
A'a, shi ne ka zo ka zauna a nan kake wannan bakin tunanin? To bari ka jin gaya maka, in baka yi a hankali ba sai ka ɗora kanka cutar da za ta zame maka matsala. Kuma ina so ka sani, rayuwarka fa ba kai ka yi ta ba, kuma ba haƙƙin yarinyar nan ba ne ita kadai. Mu ma muna da haƙƙi a kanka. Amma kake so ka ɗora kanka lalurar da tafi ƙarfin mu, ta dame mu ta damu kowa akan wannan 'yar iskar yarinyar da bata san abin da take yi ba.
Ki ringa tausasa kalamanki akan 'yata. Munanan kalamomi suna yawa akan iskan ta 'yata. 'Yata fa ba iska bace ba kuma ɓata gari bace.
To bari ka jin gaya maka, kai kake ɗaukar ta a matsayin 'ya, amma 'yan bariki sun fi ka a gurinta. Tunda dai yanzu tana can tana sheƙi ayata, tana ɓarewa duniya gida tana ci, kuma kai kake jiran abin da ba zai dawo ba.
Ke? Kar ki ƙara iskanta 'yata. Duk abubuwan da suka faru ai kina ɗaya daga cikin wanda suka bada gudunmawa. Ke kika nuna min munanan ɗabi'u na yaron da take so ta aura. Kika sa na nuna masa tsana da ƙiyayya.
Ta haka. Ai kuwa wallahi tallahi ba fasa halinta za ta yi ba, ni kuma ba fasa faɗa gaskiya zan a cikin gidan nan ba.
In Allah da ba abin da zaki ji sai dai ki ji alheri. Bakin kisa da ɗanyen kashi.
Oh, haka dai kace ko? To ai shi kenan.
Ina ta magana kana ji.
Ina jin ki.
Wani irin rayuwa ne ka ɗauko wannan surprise? Da ba halinka bane, da ka damu da ni, yanzu amma ba abu abin da ya dame ka da ni.
Ya isa! Ya isa nace. Bari in gaya miki. Kina da zaɓi guda biyu a cikin abin da zan gaya miki. Ko dai ki haƙuri ki zauna ki ci gaba da zama a haka, ko kuma ki tattara kayanki ki san inda dare miki.
Amma ka san da wanda kake magana?
Na sani. Da Nihal nake magana. Nihal ce wacce tattara kayanta ta bar gidansu ta gudu ta bar iyayenta ta shiga uwa duniya. Ke ce?
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi. Ka manta lokacin da kake min daɗin baki? Sai yanzu kake da ƙarfin gwiwar da zaka gaya min wannan maganar?
Daktar Allah! Ya isa, ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke. Na baki ci, na baki sha, na baki sutura tsawon lokaci. Ko iyayenki ba su baki cimar da na baki ba. Saboda haka bari in gaya miki, baki isa ki sa ni ko ki hana ni ba. Duk abin da na ga daman yi shi zan yi. Kin ji na gaya miki. Ke bari in gaya miki magana ta ƙarshe. Idan kina da zuciya, ki tattara kayanki ki bar gidan nan.
Nihal.
Surprise!
Nihal, Nihal.
Salamu alaikum. Salam.
Sannu baba.
Yawa sannu.
Yawa.
Yaro ya dai?
Wallahi dama zuwa ne nace bari in zo in gaishe ka. Wallahi.
Ka yi haƙuri yaro, wancan lokacin ne ma mummunar fahimta, amma duk rashin sani ne, ka yi haƙuri ka yafe mu.
Ai ba komai, ai wannan duk ya wuce, sai haƙuri.
A ai duk da haka dai, inda yanzu Allah ya sa ka auri Nihal, ai kaga da yanzu kai kuna tare da tuni kuma hankali na a kwance. Amma na bi son zuciyar matata ta jefa ni a wannan yanayin.
Allah sarki, ai ba damuwa baba, ni kaina tunda aka ce wannan abun wallahi hankali na ya kasa kwanciya. Tunda aka ce Nihal ta bata an neme ta a rasa, wallahi hankali na ya kasa kwanciya. Gashi ni ma ban yi aure ba, amma insha Allah muna nan muna addu'a za ta bayyana, insha Allah za ta dawo.
Ba komai insha Allah, Allah zai
Sai haƙuri. Sai haƙuri wallahi.
Ba komai.
Ga wannan baba a dan sai wani abu.
Haba, yaro har da wahala.
A ba damuwa wallahi.
To nagode.
Ba komai.
Nagode.
Ba komai.
Nagode.
Nagode.
Allah saka da alheri.
Amin amin.
Ka lafiya.
Tilas ‘ya'ya ku biyar iyaye.
Haba malam, yanzu dan Allah dan annabi mai amfani irin wannan tunanin da kake yi? Fi sabilillahi. Gaskiya ya kamata mai gida ka tattara hankalinka ka dawo guri ɗaya ka nutsu tsaf kamar carbi. Saboda a irin wannan tunanin wata rana sai ka kashe kanka, mu ka tona mana asiri. Ka jawo min asara, ka mai da ni bazawara a cikin gari. Fi sabilillahi. Ha to in ba haka ba menene? Saboda da Allah.
Sanadin kunci na rayuwa ya sanya ni al'adamuwa.
Ke Nihal, na ajiye kaza da yogurt. Wa ya ɗauka?
Ni ce, dan ni na fi kowa buƙata.
Kai, kina hauka ne? Ya za a yi na ajiye kaza da yogurt saboda zan zo da baƙuwa ta ci? Yanzu haka yunwa take ji. Kina hauka ne zaki ɗauki abin da ba naki ba?
Ba dama ba ni ka siyo ba.
Baki da hankali. Gaskiya baki san inda yake miki ciwo ba. Ke yanzu a zaton ki dabban ina ne ni da zan ci gaba da bauta ina tugawa kare ciyawa wanda ne a baya ma Allah ya amfana. Ba ke na siyo ba.
Dole ka ciyar da ni. Tun da dai ka samu wannan tsofan cikin, dole ka ciyar da ni ko kana so ko ba ka so.
Ina son tambaye ki, ni da ke ba fa zaman aure muke yi ba, zaman daduro muke ni da ke. Kuma ni yanzu na gaji. Idan ke kina da zuciya ki tattara kayanki ki koma gidanku.
Dakata Safras. Macuci, maci amana, mayaudari, azzalimi. Ka rabo ni da iyayena, ka kawo ni nan ubana da yafi kowa ƙaunata. Ya bani tarbiyya, amma yau kake buɗe baki kake kirana da marar tarbiyya. Ina da tarbiyya, tsantsar yaudarar ƙaunarka da ka samun a raina ne na aikata duk abin da nake son na aikata. Allah ya isa na tsakanina ni da
Duk maganar da zai fito daga bakinki babu maganar da za ta girgiza ni, kuma babu maganar da za ta sa ni na ji tausayinki, saboda ke baki san darajar iyayenki ba. Idan da kin san darajar iyayenki da ba za ki gaya min abin da ke gaya min ba. Tunda kika baro su kika dawo gurina, bari in gaya miki, a idon duniya ma duka yanzu iyayenki ba su da wani sauran mutunci. Kuma ina so in ƙara jan hankalinki daga yanzu, ki daina yaudarar kanki. Ba ki da sunan da ya wuce karuwa. Kin ji na gaya miki, sha sha sha.
Baiwar Allah ce Nihal, mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal.
Ki yi haƙuri fa, zan shiga abin da babu ruwana. Kin san da yake 'yan magana sun ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne.
Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da dadaro? Ai ita bariki a yi amfaninta a yi ta a watse kowa ya tafi gidansu. Me ya kai ki kika yarda da namijin bariki kika saki jikinki gaba ɗaya?
Ke, ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakinki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki? Ita bariki sakaina ce, babu wanda zai maka turki ya daure ka. Duk lokacin da ka gaji kana iya tafiyar ka, amma ke abin daɗi ya miki shi yasa kika zauna.
Ke, kada ki sanya baki akan abin da baki da ilimi akai, kin gane? Ban san abin da ake kira bariki ba, kuma ban taɓa yin bariki ba. Shi ya nuna min bariki, shi ya nuna mini ƙauna wanda ban san da yaudara a ciki ba.
Ba haka bane, kuma biki manta iyayenki ba, ke dai kawai kice kin fara jin daɗin bariki.
Na yi mamakin shi matuƙa don ya jefa ni a bala'i. Domin ya jefa ni a bala'i, ban san ta yadda zan yi fita a cikinsa ba. Ni za ki kalla ki ce ina jin daɗin wannan rayuwar? Menene a bariki? Banda nadama da kukan zuci.
Ke yanzu idan ke ce ni, sai ki nufi iyayenki da wannan abin kunyar?
To me a ciki? Kowa ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. Tun da kika shigo bariki kin san cewa ba masallaci zaki je ki tare ba. Sun san kina nan kin kafa dange.
Ke Nihal, yanzu rashin mutuncin naki har ya kai haka? Har ya kai ki sa hannunki akan fuskar baƙuwa ta ki mare ta?
Na mare ta, Safras. Idan za ta ci gaba da gaya min baƙaƙen maganganu a kaina, to haka zan ci gaba da marinta.
Gaskiya ne, ban ji mamaki ba. Ban ji mamakin haka ba. Saboda in dai mace 'yar bariki ce za ta yi abin da ya fi haka ma, ni na sani.
Yau ni kake kira 'yar bariki? Saboda wata? Lalle Safras. Safras, ni ce fa Nihal ɗinka, wacce kake kuka saboda soyayyarta. Ka ɓata da kowa saboda ita. Babu abin da ya wuce burinka, mafarkinka shine ka mallake ni. Yau ni ce kake aibatawa saboda wannan?
Lokaci lokaci ne Nihal, kuma lokaci wucewa yake. Ina so daga yau ki sa a ranki, lokacin ki a gurina ya wuce. Kin san dama ita rayuwa haka take. Idan wata ran ana yi da kai, wata ran kuma da wanin ka za a yi. Ina so ki yadda da wannan. Kin gane?
Yanzu kana nufin lokaci na ya wuce a gurin ka?
Mamakin me na baki? Ko kuma butulci zaki mun? Ke kin san da cewa duk duniya babu wanda ya nuna miki soyayya da na nuna miki. Haka ne ko ba haka ba?
Ku yi dariya yadda kuke so, amma ku sani wata ran ku za a yi wa dariyar. Ita rayuwa kamar mafarki ce, ko baka farka ba wani zai tashe ka.
Ki lalata tsaya. Nata mafarkin da mamaki zai zo. Ke barin baki shawara. Idan har kina da zuciya, ki tattara kayan ki ki bar gidan nan. Kin ji?
Mai haƙuri kuma sai ya janye.
Na cuci rayuwata, na cuci kaina.
Nihal, ina kika shiga ina ta neman ki?
Baba, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Na cuci rayuwata da na bijirewa maganarka. Gashi na jefa rayuwata cikin bala'i. Na cuci rayuwata, na cuci kaina.
Nihal.
Nihal, Nihal.
Me yasa zaki min haka, Nihal? Ki tona min asiri. Yanzu sakamakon ƙaunar da ke tsakanina da ke kenan zaki min haka?
Baba, ka yi haƙuri, na yi kuskure, na yi nadama abin da na aikata. Ka yi haƙuri don Allah.
A'a, in ga dai ai ƙauna ta rana. Tun daga tukuici nan har gida kin kawo mishi wa babanki. Ke dai wallahi Nihal baki da mutunci. Yar is.
Dakata, dakata Amina. Kar ki faɗo ta mummunar kalma a kanta. Har gobe wannan yarinyar ƴata ce. Ke, ya aka yi aka samu wannan ciki? Faɗa min. Ki faɗa min nace.
Baba, surprise ne.
Ai na san za a rina. Wallahi na san za a rina. Ko ba wannan nan kodadden yaron ba. Habawa. Kin gani za ki kashe shi, kashe shi ki huta.
Tilas ‘ya'ya ku biyar iyaye.
Na cewa baka ikon shigo a cikin gidana ba tare da izini na ba.
Bunsirin da kika kasa ɗaurewa shine iba har gidana ya ci min danga.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Ina nufin ɗanki ne iwa ‘yata ciki gashi nan.
Stop it! Sani, kar ka sake ka ci za ka yi wa ɗana ƙazafi.
Kasafi ko ga gaskiya ba gashi ba.
Salamu alaikum.
Yawwa, alhamdulillah gara da ka da yanzu. Yawwa, san da zuwa.
Mami.
Na'am. Yawwa Safras, gara da ka shigo. Akwai wani abu da ya haɗa ka da waɗannan matsiyatan ne?
Mami, kaman wace irin alaƙa kenan?
Zuwa ya ce wa kai wa yarsa ciki.
Ciki? Haba momi, kamar ki ma baki sanni ba, kamar baki da daɗin da kika haifa ba. Ya za a yi kamar ni inda muke da arziki na rasa 'yan matan zan yi mu'amalar su sai irin wannan ƙazamar yarinyar? Ƙazama! Bari in gaya maka, tun wuri tun ina ganin mutuncinka, ka ja tsimman 'yarka ku fita ku bar mana gida. Fita!
Ai ni ban ga alamun mutunci a wannan gidan ba. Na fuskanci baka da kunya, ko da yake ba a banza ka ɗauka ba, gurin uwarka ka gada, saboda ita ma ba kunya gare ta ba.
Ni za ka kalla ka ce ba ni da kunya?
Kika mare ni?
Na mare ka. Idan za ka iya rama ka rama, idan kuma ba za ka iya ba kai ƙara ta ko kuma kai Allah ya isa.
Ba laifinki ba ne, ɗan kuka ne ya jawo uwatar jifa. Kin ga abin da kika ja mun ko?
Kuka kike? To kuka yanzu kika fara. Yanzu kika fara kuka, don haka ku fita daga cikin gidana kafin na devolution din dental arrangement ɗinku. Walk out!
Kaga malam, fita. Ku fita mana! Fita. Musiyata. Momi, ki haƙuri da Allah. Kin ji?
Da hankalinka.
Kuma Allah ya isa, kuma Allah sai ya saka mana.
Da hankalinka, ina tare da kai.
Baba, na jin bakin cikin zubar hawayen nan naka. Musamman ma in na tuna cewa ni ce sanadin wannan zubar hawaye. Zuciyata tana ƙuna, duniyan gaba ɗaya ta fita daga raina.
Kina tunanin wannan hawayen tun daga nan har tsawon rayuwata zai daina zuba ne a fuskata? Kin ci amanata. Kin zuba min da duk wani mutunci a idon duniya. Nihal, ba zan yi miki baki ba, amma kuma ba za ki ci gaba da zama da ni a gidan nan ba. Ina mai umarta ki da ki tashi ki bar min gidana domin bana buƙatar ganin ki daga nan har tsawon rayuwata har abada.
Don girman Allah baba, ka kama wannan hukuncin. Kada ka guje ni a lokacin da nake da buƙatar ka. Ka tausaya halin da nake ciki, ina da buƙatar ka a rayuwata.
Har kina da bakin da zaki furtan wannan kalmar? Kin manta kin guje ni a lokacin da nake buƙatar ganin ki a kusa da ni? Kin san irin barazana da kunci da zuciyata ta shiga a lokacin da na saki a kusa da ni? Nihal, ba na iya bacci dare da rana. Tunaninki kawai nake yi. Na damu da ganinki. Na damu da mutuncinki. Ashe ke baki damu da mutuncinki ba, kawai zuwa kika kije ki zubar da shi.
Baba, kar ka yanke ƙaunar da ke tsakanina ni da kai. Ina son ka, kai ma kana sona. Na yi kuskure babba da na biye wa son zuciyata. Na bi daɗin bakin saurayi na bijire maka. Abadan Allah kai haƙuri. Na san kai uba ne mai tausayi.
Shi so kan sa zubar hawaye, tilas ‘ya'ya ku biyar iyaye. Mai haƙuri kuma sai ya janye.
Baba, kai uba ne mai tausayi da haƙuri. Na san kana da zafi. Gana akan gwiwoyina. Na zo ina neman gafara a gare ka, ka gafarta mini. Ka bar ni na ci gaba da zama da kai a gidan nan. Ina buƙatar ka baba, don Allah.
Nihal, a da ba abin da na fi ƙauna kamar ki. Yanzu kuma babu abin da na fi tsana irin ki. Saboda haka in na kalle ki sai in ji kamar na kashe ki. Nihal, na tsane ki. Kin fita daga raina. Nihal, ki tabbatar kin fita daga gidan nan. Domin idan na da na same ki, duk irin hukuncin da na yanke a kanki, ke kika jawo kanki.
Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal, Nihal.
Wayo Allah na, wayo Allah, wayo Allah na, wayo Allah na, wayo Allah na. Wayo Allah.
Domin mutuwar wannan yarinya shine bi alheri a gare ni. Haba ma Sani.
Haba Malam Sani, me ya zafi haka? Idan rai ya ɓaci, hankali ke nemo shi. Me ya zafi haka? Za ka fito a bayyana jama'a kana tozar da yanka.
Yarinyar nan tun cikin laluma nake cewa ta bar gidan nan, ta ki barin gidan nan. Sai da ta bari na tunzura na fusata tukunna. Ba dole ta bar gidan ba.
Ta bar gidan nan ta je ina?
Duniya ai da faɗi, duk inda ma za ta je ta je mana. Me ya dame ni? Inda duk ya dace da ita ta tafi.
Bai kamata ba. Idan rai ya ɓaci, hankali ke nemo shi. Yanzu na san ranka a ɓace yake. Ka shiga gida, daga baya za mu yi magana. Ke kuma ki tashi ki je.
To da ka taka ji, ban yafe ba idan har ka bata masauki a gidanka. Kuma makota ma kowa ya ji ne. In kika kuskura kika je gidan wani a nan, to ke ma ban yafe miki ba, tsine miki ma zan yi.
Baiwar Allah ce Nihal, mai tsarkakiyar zuciya.